Me kirin kina ci wai kai waye sa ka ne? Me kirin ki ka ɗauɗa marar ka ɗaura zani. Me kirin ki ka iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kirin ki ka iya wulakanci da munafunci. Me kirin ki ka addaba al'ummar garinka. Me kirin ki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka. Me kirin ki ka addaba al'ummar jama'ar garin. Me kirin ki ka addaba al'ummar matan garin nan. Me kirin ki kai ne, me kirin ki kai ne, me kirin ki kai ne, me kirin ki dena. Don Allah ka gyaru ko ka nutsu, lamarin ka ba ya kyau, lamarin ka ba nutsu. Me kirin ki, me kirin kina ci wai kai waye sa ka ne?
Zuciyata.
Me kirin ki ka ɗauɗa marar ka ɗaura zani.
Idanuwa na sun huta amma fa idan fa na ganta gashi jiki na zai kwanta da kai ga idanu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu malam.
Yawwa.
Bawan Allah tambaya muke.
Allah ya sa na sani.
Wani mutum ne muke tambaya da Allah ko Allah zai sa ka san shi.
Ni fa ban fiye san wannan tambayar ba da Allah, ni ga ƙyale ni abuna.
Kaga akwai kyauta ta naira 50,000 ga duk wanda ya ba mu labarin wannan mutumin ya san inda yake.
50,000.
Kaga hoton. Kaga mutum.
Kwana da kanki kai. Ai wannan take gani Abdul Jalal ne na ƙofar Wambai. Allah sarki ga kasin wannan wallahi ta fita. Ai mutum ne mai alkhairi wannan. Ke bacci ne kawai ke raba ni da wannan.
Ka san shi kenan.
Ai na san shi.
Farin sani.
Kwarai kuwa. Na gaya miki wata ran ma tare da shi muke kwana.
Ka san shi farin sani.
Kwarai kuwa.
Shikenan, ba ni waya. Eh gaskiya ka ci 50,000.
Miki abin arziki ma billahi lazi kina tsaye sai ki ji fitsari ya kama ki.
Ya adabu
Za ka ga naka arzikin yanzu. Hello? Yawa ku ƙara so da motar mun samu wanda ya san shi.
Bai Allah ban gane mota.
Eh ina tare da abokin yanzu ku ƙara so. Kar ka damu fa. Kuɗin ne ai a mota yanzu yanda garin ne zafi ai ba a yau da kuɗi a hannu.
Wai da gaske kike 50,000?
50,000 ba za su zo.
Ai ai. Zo.
Eh. Kar ka damu.
Ai.
Wannan shine abokin nasa.
Bawan Allah. Bawan Allah lafiya?
Ba ka ce ka san shi ba?
To ina san shi shikenan sai a riƙe ni?
Wannan da kake gani turƙaƙƙin barawo ne, kidnappers suka yi na wata yarinya shi yasa muke neman sa.
Allah ban san shi ba, ji ne kin ce zaki ba da tukuici da naira 50,000. Yadda ake talaucin nan dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Za ka yi bayanin a ofis ku wuce min da shi.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah dan Allah.
Wayo! Marar ka daura zani. Me kiran kika iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kiran kika iya wulakanci da munafunci. Me kiran kika addaba al'ummar garinka. Me kiran kika shiga lamarin nan da ba ruwanka. Me kiran kika addaba al'ummar jama'ar garin. Me kiran kika addaba al'ummar matan garin nan. Me kiran kika ne, me kiran kika ne, me kiran kika ne, me kiran ki dena. Don Allah ka gyaru ko ka nutsu, lamarin ka ba ya kyau, lamarin ka ba nutsu. Me kiran ki gyara, me kiran ki duba, lamarin da ba ruwanka to ka fice cikinsa. Ya adabi birni da ƙauye, mai kiranki, mai kiranki gyara, mai kiranki duba, ka gyara halinka duba.
Alaloli lo za na hau nai shillo ƙaunar ta ba zuma. Ya Fulani mai nono.
Hannu.
Sai Allah. Fulani akwai furan ne?
Ba fura, nono ne.
Matsala ta in na sha nono ba fura. Fitsari.
Kin san me nake so da ke? Allah ya yi halitta ana. Na Fulani. Allah ya sa ba mata aure bace ke.
A'a, babu shi.
Za ki auri kaɗo?
A'a, ba ma auri kaɗo ba.
Ha! Kin ba gidan daɗi. Kin taɓa zuwa Madina?
Muna dai zuwa Bunni.
Kin je China? Kin taɓa zuwa America? Kin je Singapore? Kin je Dubai?
A'a.
To idan kika so ni, ni Madina zan kai ki garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani birni in dai ba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam iska ce. Kin ga? Me kika gani? Wannan iya zaman da na yi a Madina cikin Laraba shi sa na samu. Kina so ni? Sai garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A can da na dinga shan madarar raƙuma shine gashi na yi haka. Yanzu to wai me kike jira ana?
Dora ni za a yi.
Ban magana ɗorawa ce ni da nake da ƙarfi uwa shari'a. Idan ma wani abun tun nauyin abu fa in na yunkura ballanta na abun da nake so an gama. Kin ga kama mu je dora miki.
Me kirin ki gyara, me kirin ki
Yunkura mana tashi bai wa Allah.
Handi in boni lalashe. Aradu Allah kaɗo sai ka biya ni kuɗi na. Aradu Allah ba zan ɗauki asara ba. Aradu ba zan ɗauki asara ba.
Allah dan Annabi.
Aradu Allah sai ka biya ni kuɗi na kaɗo. Aradu Allah sai ka bani kuɗi na.
Ni fa cewa ne ba fa ina son ki kuma waye baya ɗaukan kaddara. Kin ga ki a hankali.
Aradu Allah sai ka bani kuɗi na kaɗo, wallahi ko in tara ma jama'a. Kaɗo sai ka biya ni, baran ɗauki asara ba. Aradu Allah sai ka biya ni.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Aradu Allah ba za a haƙura ba sai ka biya ni kaɗo. Aradu Allah sai ka biya ni nono na.
Lafiya? Malam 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 lafiya? Me ya kawo ku nan kuma?
Nono ya zubar man. Aradu Allah sai ya biya ni.
Ai maganar mu wuce bai taso ba. Sai ka biya ta.
Malam me wannan wani irin shishigi ne? Kun zo ku raba aure sunnan Muhammadu Rasulullahi. Yanzu ba muka je muka daidaita zan aure.
A'a kaɗo, ni ba auri kaɗo ba, ba zan auri kaɗo ba.
To ma wai da kake riƙe ni kuɗin ya fi ƙarfin arziki na ne?
Kayanki na nawa ne?
Me kirin ki ka shiga
Wannan shi na jaka 5 ne. Wannan na jaka 4.
Haji? Sai ka biya ta kuɗin ta.
Me 1800 duk fa da kake wannan abun nan fa bata wuce fa in biya ta kuɗin nan fa gaba ɗaya nawa kenan?
To biya ta.
Nawa ne gaba ɗaya? Jaka 5 jaka ku lissafa nawa ne?
Ga kuɗi jaka 2. 1800.
Duniya ina ne ma alamu ni ma an ma ba ta kuɗin da suka kai wannan. Gaba ɗaya yanzu ni dai zan biya ki.
Ka biya ta hakinta da ka ɓaran mata.
Kuɗin ki 1800 ina da naira 70 wallahi ita ce a jiki. Zan baki in ya so sai tunda kin gaya min riga ku zan kawo miki kuɗin har riga ku.
A'a.
Naira 70 ne a cikin ga ta wannan ihun za ka biya za ka biya za ka biya sai ka ce wanda yake da dukiya a jikinsa.
Kai kafa ka cika min baki kuɗin ma fa ina da shi a jikina. Sai in biya me a ciki in na biya ba shikenan ba kai in ban da sa ido za ku zo ku ɓata soyayya za a yi auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsabar kini bibi za ku zo ku yi mana magana to cika ni sai in bata kuɗi.
Ba ta mu
Ba an gaya maka mutsiyaci ne.
Ba ta mu gani.
Me kirin ki hangara.
It is very shameful for you to accept that.
Wai kai waye sa ka ne? Me kirin ki ka dauda marar ka daura zane. Me kirin ki ka iya rashin kunya da rashin mutunci. Me kirin ki ka iya wulakanci da munafunci. Me kirin ki ka addaba al'ummar garinka. Me kirin ki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka.
Me kirin ki ka addaba al'ummar jama'ar garin. Me kirin
Kai, baiwa Allah, gaskiya baiwa Allah, yasa nake son zuwa na zo na sai kuninki. Gaskiya kun iya kunu baiwa Allah. Kai, baiwa Allah, ina ne gidanku haka?
Na gode.
Kai.
Don Allah ka gyaru.
Na rantse da girman Allah ba zan yarda ba. Kwat!
Waye wannan haka? Yazo ya ɓarar min da kunu kuma a jikina? Na rantsi da Allah ba zan yadda ba, kowa ya shi sai na.
Ya adabu birni da ƙauye, mai kiranki, mai kiranki gyara, mai kiranki duba.
Ai baby, in gaya maka ko? Kaga daga ran da na haifi cikin nan? To wallahi daga ranar ba zan ƙara ce maka baby, ɗana ne baby.
Ina aka taɓa haka ɗa ya fi uba, matsayin nawa zai ƙwace kenan.
To ni wallahi Allah ɗana ne baby, ba kai ba, duk ran da na haife shi ba zan ƙara ce maka baby ba.
To Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya.
Mai kiranki. Mai kiranki na ciwon kai wa ya sa kai. Mai kiranki ka ɗauɗan marar ka ɗaura zani.
Dan Allah, dan Allah malam ka taimaka, wallahi kashe ni za a yi. Wallahi kashe ni za su.
Suka tura mata da ciki a nan gurin. Baby,
Malam baby.
Garinka. Mai kiranki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka. Mai kiranki ka adaba al'ummar jama'ar garin. Mai kiranki ka adaba al'ummar matan garin.
Yalla bai, ka ba mu dama mu kashe shi.
Kai kai, dakata da Allah. Dakata, cika shi. Koma can. Me faru? Ai tun da ya zo nan wajen ba shi da hanya da zai gudu. Ba sai kun riƙe shi ba. Menene, me yayi muku?
Yalla bai. Wannan abin da yake a garin nan yayi yawa. Yanzu haka mun taho da ni da matata da tsohon ciki. Ya buge mu, ya faɗa ƙasa, ya wuce.
Mai kiranki duba.
Mun zo wucewa muka ga ya baran mata da nono yana ƙoƙarin guduwa, shine muka riƙe shi.
Kai kuma fa me ya haɗa ka da shi?
Ranka ya daɗe, ina cikin shan kunu na ya bi ta kaina ya gudu.
Sai kuma baiwa Allah ya kai.
Na fito kenan da kununa, ya bi ta kai ya barar min da kunu, har rababin kunun ya faffasa min fa.
Yar Fulani.
Ranka shi daɗe, nono ya ɓarar mu.
To kai kaji laifin da ake tuhuma ka kai. Yanzu kai baka da wata hanya ko wani arziki ko wata kadara da zaka sayar ka zo ka biya su.
Yallaɓai, wallahi Allah sai na gaya musu ina da naira 70 kacal, na ce salamunce ni zan biya musu, suka ƙi yadda. Kuma duk wannan sharrin shi ne da gudunwar masifar da za su dora ni. Wallahi bayan naira 70 ɗin nan da nake da ita, yallaɓai, bayan da komai sai arzikin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniyan nan.
Bawan Allah, ai ka samu babban arziki. Bango majingina bayi, sallallahu alaihi wasallama. Da zuciyata ta hauhawa, ta tafasa, amma tun da ka kira wa Rasulullahi an gama. Da Allah ku yi haƙuri, ni na ɗau nauyi zan biya ku. Duk asarar da ya muku zan biya ku. Amma ba kai daga yau kaka ƙara. Kaka ƙara, ka kiyaye gaba. Ka ji ko?
Ranka daɗe, zan iya tafiya ni dan da wallahi gun Alhaji Ibrahim Emiya Gombe zan tafi.
Kar ka samu damuwa, ai ka samu babban arziki, zaka iya tafiya. Ni zan biya su.
Wow! Nawara! Aisha? Lafiya har yanzu ba ku karya ba? Ga lokaci yayi.
Daddy, biredin ne ba daɗi.
Biredin ba daɗi. Hafsa? Hafsa?
Na'am. Au, ba ku fita ba?
Kuni, wannan wani irin biredi ne ba daɗin daɗaɗawa.
Me ya faru?
Bismillah ciki.
Bara in ji. Subhanallah. Asabe! Asabe!
Na'am.
Ina ke je ka siyo mana wannan biredin mai ƙauri sai wani bashi-bashi yake yi? Magana nake miki kina ta min wani kama kame.
A can gurin.
Haba, ko da na ji shi yasa na ji gidan yana ta ƙauri kamar an ƙona taya. Ashe ba wanda aka haɗa da ɗanɗanon sinadarin Pasta Beka Milk ba ne?
Ba damuwa. Ah, mama na, Aisha, bari an kawo muku abin karya yanzu ku zo ku tafi makaranta.
Lalle babu shakka sinadarin Pasta Baker Flavor Milk, sinadarin Pasta Baker Milk Powder shine ɗanɗanon da yake sanya biredi ƙamshin madara da kuma ɗanɗanon ta a baki.
Kan Fasta Beka labari ni zan baku. Masarrafi
Lura da daɗi. Dadi, duk biredin da babu Fasta Beka sunan shi ladi.
Rage ƙarfi zai taso ta.
Ina kuma za ki je da biredi a hannu?
Makaranta za mu je da shi saboda in mun ji yunwa mu ci, saboda yana da ɗanɗanon Fasta Beka ko da milk.
Gaskiya ne.
Wannan shine Fasta Beka Improver Powder Milk. Ana amfani da shi a dukkanin biredi.
Za ku iya samun Fasta Beka Improver Sachet a ko'ina da ke faɗin ƙasar nan. Musamman manyan dilolinmu da ke kasuwar Singa a jihar Kano.
Fasta Beka Improver Powder.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata dai ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Kausar!
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!
Yasmina Global Limited Agency.
Gaskiya ita ce taken ku.
Kun shirya tafiya ƙasashen waje babu kamar.
Alhamdulillahi, Allah ya share hawayenmu in dai maganar tafiye-tafiye ne a jiragen sama.
Ga Yasmina Global Limited Agency.
Kamfanin da ya saba samun muku da biza cikin sauƙi.
Ina masu tafiye-tafiye zuwa Umara, Haji.
Yawon buɗe ido, makaranta ko kasuwanci.
Jigilar kayayyakin ku na jirgin ruwa ko na sama.
Limamai da malamai muna yi musu bita ta musamman.
A ƙarƙashin hukumar Jami'ar Alkazar
da ke Cairo a ƙasar Masar.
Sannan masu neman lafiya ma muna yi musu biza a duk inda za su je a faɗin duniya.
Ma'aikatanmu na kula da kwastomomi yadda ya kamata.
Ga cika alƙawari, babu gara babu zago.
Tashi akan lokaci, dawowa akan lokaci. Sai Yasmina Global Limited Agency. Ofis ɗin muna nan a New Central Market, kusa da Ɗan Sadau Medical Complex, unguwar Dallatu da ke garin Gusau, Zamfara State a Najeriya. Ko ku kira su a nambar waya kamar haka: +201 122 678349 ko 081 4669 9514 ko 091 3635 9497. Yasmina Global Limited Agency. Gaskiya ita ce taken.
Biza za ku yi samu ga masauki mai alfarma. A kula da jewarka a da dawowarka baka da shakku. Jirgin sama sama lulaye.
Mai kirin kina ci wai kai waye saka ne? Mai kirin ki ka ɗauɗa marar ka ɗaura zane. Mai kirin ki ka iya rashin kunya da rashin mutunci. Mai kirin ki ka iya wulakanci da munafunci. Mai kirin ki ka addaba al'ummar garinka. Mai kirin ki ka shiga lamarin nan da ba ruwanka. Mai kirin ki ka addaba al'ummar jama'ar garin. Mai kirin ki ka addaba al'ummar matan garin nan. Mai kirin ki kai ne, mai kirin ki kai ne, mai kirin ki kai ne, mai kirin ki daina, don Allah ka gyaru ko ka nutso, lamarin ka baya kyau, lamarin ka ba nutso. Mai kirin ki gyara, mai kirin ki duba, lamarin da ba ruwanka to ka fice cikinsa. Ya adabi birni da ƙauye, mai kiranki, mai kirinki gyara, mai kirinki duba, ka gyara halinka domin girma na cimma. Mai kirinki gyara da duba, mai kirinki hangara,